Ko shakka babu akwai hatsari da barazana dangane da wannan bidiyo da zan yi, kuma zan yi tsokaci, zan yi bayani, zan yi nasiha gwargwadon fahimta na ga Ahmad Isa mai tasha ta Brekete Family. Sa'an nan zan yi kira ga wannan matashiyar yarinya wanda ake ce mata Hamdiya Sidi, wanda ake ta yabonta a social media, a jaruma ce, mai ƙoƙari ce, mai gwagwarmaya ce, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Babu mamaki wannan magana da zan yi ta saɓa wa ta kowa da yake yi dangane da wannan baiwar Allah, kuma da yiwuwan shi kansa mai Brekete Family ya ce zai ɗau matakin lalata wannan content da na sa, ko ba da wani abin da ya kama da haka mai suna strike, wanda mu YouTubers mu muka san shi, don lalata manhajin da nake amfani da shi wajen yaɗa labarai da karatuttuka da sauransu. Ko shakka babu wannan baiwar Allah Hamdiya Sidi, na ɗan bibiyi lamarinta gwargwado, kuma na ɗan fahimce ta gwargwado, kuma shi kansa Ahmad Isa na bibiyi lamarinsa tun kwanaki, kuma na fahimce shi gwargwado. Ko shakka babu akwai kyawawan manufofi a tattare da shi don kawo sauyi wa Arewa da ma Najeriya baki ɗaya, don kawo cikas da cisgaro ga azzalumai na musamman daga cikin 'yan siyasa masu cutar da al'ummansu, masu yin ababe na zalunci da ha'inci ga al'ummansu. Ko shakka babu Ahmad Isa yana da fahimta ko kuma yana da manufa mai kyau wajen rushe waɗannan azzaluman shugabanni don kuma ƙwato hakki da 'yancin al'ummar da suke rayuwa a ƙarƙashinsu. Dukkanin wanda zai bibi Ahmad Isa ya san akwai waɗannan manufofi a tattare da shi. Ko shakka babu dukkanin mutum mai yin daidai ne kuma mai yin kuskure ne. Ko shakka babu ko kokwanto ko kuma ja ga dukkanin wani mai tunani, mai nazari, mai ilimi, idan ya ji mun ce akwai kurakurai cikin yanayi da salo na tafiyar Ahmad Isa, ko da wanda zai saurare mu bai fahimci abin da muka faɗa ba, ko kuma yake sauraron mu, zai saurare mu ya ji bayananmu, ba zai tsaya ko ya dakata daga nan ba sai ya ji dalilai da hujjoji da za mu kafa domin menene tabbatar da kurakuransa da yi masa gyara akan yanayin tafiya da yake yi da tsari da yake bi. Wannan ina yin magana ne da masu fahimta, masu karatu, almajirai, masu ilimi, masu sani, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisinsa yana cewa kullukum khatta'un, ya ce dukkaninku masu wato ainihin kuskure ne, masu wato ainihin laifi ne ma gaba ɗaya dukkaninku. Yace wa khairul khatta'in at-tawwabun, mafi alkhairin masu kuskure, masu saɓo, masu laifi su ne masu tuba ga Allahu subhanahu wa ta'ala. So duk wanda ya san wannan ba zai zarge mu ba, kuma ba zai ce mun bi diddigi ko kuma mun nemi tono laifin mutum ko tono al'aurarsa ko wani abu makamancin haka ba. ‘Yan uwa masu daraja, ko shakka babu kun ji program da Ahmad Isa ya yi a jiya kan wato ainihin ayyanawa da bayyanawa da wato ainihin tattaunawa da ita wannan baiwar Allah, wato Hamdiya Sidi Sharif, wanda wato ainihin abubuwa suka same ta na ƙalubale da sauransu, yadda kun ji bayanan da ta yi, yadda ta ki gwagwarmaya da waye da sauransu. Ko shakka babu na tabbatar ita musulma ne, kamar yadda shi Ahmad Isa shi ma musulmi ne. Wannan bidiyo a matsayina na ɗan uwansu, ɗan uwansu, ɗan uwansu a musulunci, wanda mun sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce cikin wani hadisin sa, al-muslim akhul muslim kal bunyan.
Ne da abin nan ba. Ke ba mu labarin farko dai, menene kika faɗi? Menene kika yi? A ina ne kika yi shi? A ina ne kika faɗi abin? Menene ya biyo baya bayan kin yi abin ko kin faɗi abin? Muna jinki.
Akwai wata rana da na tashi na tafi Sabon Birni, wani makwabtan ƙauyenmu, wurin wata 'yar uwata Zainabu.
Ke ainihin mutumin ina ce?
Ainihin mutuniyar Munƙi nake.
Wunki?
Munƙi.
Munƙi.
Eh, wurin local government.
To.
Sabon Birnin Daji ma wurin local government ne. Tsakaninmu da su tafiya ce ta 150, ɗari biyu.
Naira 150.
Eh, 200. Da abin da ake garin nan, garin mu ana ji, mu ma abin da ake garin mu, garin sa ana ji.
In aka kai musu hari kuna ji?
Eh, muna ji in aka kai musu hari. Don ko ranar da aka saka wutar da kuma duk harbe-harben da aka yi muna ji. Da yawa 'yan garinmu sun yi gudun hijira. Maza ne kawai suka yi daji suka buya. Da na je garin muna, na je gurinta, da na je gurinta muka zauna muna magana, na je duba yarinyar ta Zainabu da bata da Hawwa da bata da lafiya. Sai nake nuna mata irin abubuwan da nake a TikTok wanda ya shafi matsalar tsaro. Sai take cewa da na zo na yi musu. Sai nake ce mata yanzu wayata ba ta da caji, ta bari idan na koma gida na dawo zan zo mu yi. Sai ta je ta gaya wa mai garin garin. Da ta je ta gaya wa mai garin Mai garin Sabon Birnin.
Mai garin garin ina? Na'am.
Ta je ta sanar mishi. Da ta je ta sanar mishi, sai ya aiko kira na inda take. Da aiko kira na inda take, sai na je na same shi. Da na je na same shi, ko da na je gidan ya fita, sai yaron shi guda. Sai nake ce mata, mace, na ce mishi an ce ana kira na. Sai na ce mishi an ce ana kira na, sai ya ce min babansu ne, amma ya fita ya dawo.
Shi waye ce miki
Shi ɗan ɗan mai garin. Ɗan ɗan mai garin. Bayan na dawo, Ɗan ɗan mai garin ƙauyen.
Ɗan mai garin. Ƙauyen Sabon Na'am.
Ƙauyen Sabon Birni. Bayan na dawo na zauna inda take, sai take ce mun, "Uwata, ina takardun da na gani hannunki?" Sai na ce mata suna can gida, wallahi abin da za mu yi da shi ba mu ma fara ba. Sai sabon wata saba da shi sannan za mu yi rijista mu zo mu fara. Sai take ce min to idan Allah in muka fara mu zo mu yi musu ƙauyen su. Sai na ce mata ke ƙauyen gana ku ko ni da a'a na zo, wallahi duk wanda yake cikin Sokoto ba zai iya wuce a ci da babaranta na har ya zo Sabon Birni, tunda tafiya ma da kafa kafin titi tafiya ne na awanni in dai ba da babur kake ba. Sai ta ce min to. Bayan na zo na zauna ina nan muna wannan magana da ita, sai ga an koma kira na aka ce mai garin na kira na. Ko da na je sai muka yi magana da shi. Da muka yi magana da shi ya ce in kamo masa ya gani, na kakkamo masa bidiyon da ke page ɗina na TikTok na nuna mar. Sai ya ce Shi mai gari.
Shi mai gari. Na Sabon Birni.
Na Sabon Birni. Sai ya ce na nuna mai. Da ya ce da na nuna mishi shikenan, sai ɗaya ya ce to in zo in yi da babar shi. Sai na ce ba zan yi da babar shi ba, sai dai in yi da ni da shi, shi da namiji ina mishi wasa dariya. Sai ya ce min to.
Wai ki yi mishi me?
In yi, mu yi bidiyon da ni da shi.
To, to.
Sai na ce mishi to wayata babu caji. Sai ya karɓi waya ya aika min wurin caji. Da ya karɓi waya ya aika min wurin caji, sai na ce mishi to shikenan, babu takarda da biro da zan ɗauki sunan mutanen da suka taru wurin domin in tabbatar.
A lokacin mutane ma sun taru a gidan?
Mutane sun fara taruwa.
A nan?
A nan ƙauyen gidan mai gari. Sai ya fito da ni ya nuna min wani mutum, ya ce min wannan ɗan tsohon limamin garin ne. An kashe mishi baba kuma an kashe mishi ko ƙane kowa, ga iyalansa nan. Sai ya ƙara ce min shi kuma nan gidan shi ga inda yake ɓoye, har yake gwada mai inda barayi suka shigo, shi tsohon, dan tsoho ne sosai, inda yake ɓoyewa. Eh, shi sarkin, shi mai garin. Already kamin mu gama maganan nan mutane sun fara taruwa. Na ce musu to shikenan, yanzu lokacin sallah yayi, kowa ya je yayi sallah, bani da caji. Idan na tafi na ƙara dawowa sai in zo mai. Sai ce in kawo waya ta kai min caji. Ya amshi waya daga hannuna ya bawa ɗan ɗansa wanda muka fara magana da shi, da kanshi mai garin ya bawa ɗan ɗansa. Ɗan ɗansa ya je ya kai min caji. Na ce mishi bani da takarda da bairo, ya ce zai sa a bani. Sai na ce to shikenan, kowa ya je ya sallah, idan aka yi sallah mu dawo mu yi. Bayan tun kafin ma na yi sallah aka fara kira na, na ce musu sai na yi sallah. Da na yi sallah na zo na tsaya muka yi bidiyo kan nan. A cikin bidiyo kuma abin da nake cewa, da farko dai ina ganin maganan da na yi ta Ahmad Ali ce, inda nake ta Ahmad Ali, a matsayinka na musulmi, namiji kake mai kishi, a matsayinka na mai hankali da ilimi, ya zaka ci a ce kai ne a gabanka barawo ya shigo har cikin gidanka ya kwanta da matarka?
Ko kuma ya kwanta.